Gari. Kamar ko da yaushe, ni Zainab Sani Usman ni ce zan dinga gabatar muku da wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, lokacin sanyi fata kan bushe ta lalace har ma ta yi ba kyan gani. Wannan ne yasa na ga ya dace in kawo muku hanyoyin da za ku bi domin gujewa lalacewar fata. Abubuwan da za ku tanada su ne kamar haka: sabulun zuma, sabulun karas, sabulun kankana. A haɗe su guri guda a dake su, a zuba a roba mai murfi a dinga wanka da shi. Wannan haɗin yana sa fata ta yi kyau, ta yi laushi, ta daina kuma wannan bushewar. Haɗi na biyu kuma za ku tanadi zuma, kurkur, lemon tsami. A haɗe zuma da kurkur guri guda, a dinga shafe jiki da shi. Idan aka shafe daga baya kuma sai a kawo lemon tsami, shi ma a dinga gogawa. In an gama sai a yi wanke fuska da sabulu, in ma har jiki aka yi dai shi ma sai a wanke da sabulu. Wannan haɗin yana sa fata ta yi laushi kuma yana ciccire wannan tabubbukan na fuska. Haɗi na uku, mace za ta tanadi man kwakwa, man zaitun, kurkur. A haɗe su guri guda a dinga shafawa. Shi ma wannan haɗin yana sa fata ta yi kyau. Kuma ma ko da ba irin waɗannan mayukan kake buƙata ba, za ka iya samun duk wani mai da kake amfani da shi ka kawo masa kurkur ka zuba shi daidai misali. Ya danganta da mutum yana so ne da yawa ko kaɗan. Sai a haɗa shi to a dinga zuba a ciki yana shafawa ko da yaushe. Shi ma wannan haɗin yana sa fata ta yi kyau, ta yi laushi, ta dinga sheƙi. Haɗi na huɗu, kokomba, zuma, lalle. A haɗe su guri guda a dinga shafawa safe da yamma. Wannan haɗin yana gyara fata sosai. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku ƙayatattun sinadaran gyaran jiki. Masu kallon mu, ku kasance da mujallar Matashiya domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun sinadaran gyaran jiki. Ku kasance da ni Zainab Sani Usman a shirin Mata a Dangare.